A yau na kawo muku labarin mafi munin dakatarwa da aka taɓa yi a tarihin ƙwallon ƙafa, wanda ko a filin yaƙi sai dai haka. A wasan kusa da na ƙarshe na Copa Colombia, wasa na biyu tsakanin manyan abokan hamayya Atlético Nacional da Independiente Medellin. A wasan an busa usur na ƙarshe ne bayan Atlético Nacional ta yi nasara da ci 2-1. Kuma kocinsu Efrain Juarez ya yanke shawarar yin murna bayan nasarar. Amma cikin wannan bikin murnar da ya yi ya haifar da cece-kuce. Kuma an dakatar da shi ba na kwanaki ba, ba na makonni ba, ba kuma na watanni ba, an dakatar da shi har na tsawon shekara 3. An dakatar da shi daga halartar duk wani babban wasa na motsa jiki har na shekara 3. Hukumar 'yan sandan birnin Colombia sun ce hakan ya zama dole. Sun ce irin wannan murnar sun keta ka'idojin wasannin motsa jiki, kuma ana zargin shi da tayar da hankalin jama'a. Bayan an bashi jan kati a filin wasan, sai ya fita daga filin wasan yana nuna cewa an ɗaure shi. Shin kun yarda celebration na iya tunzura magoya baya? Kuma wannan dakatarwa na shekara 3 ta dace? In dai kuma har kuna